Mu je zuwa ga saƙonninmu guda biyu, zuwa ga wasu ɓangarori guda biyu. To, da wa za mu fara? Bari mu fara da mutanen Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Bari mu fara da mutanen Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Mu aika musu da nasu saƙon. ‘Yan Tatsine, ‘yan ƙalaƙato, ga saƙonku, sai ku shirya ku karɓa da haƙuri. Ku zo ku karɓa, ‘yan Tatsine, ku zo ku karɓi saƙonku da haƙuri. Ga saƙon naku.
Ya iyali, Sheikh?
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
To, sannu sannu.
Yan ku da Ina fata da ni da Sheikh, wato Muhammad Dangungu ke magana.
Mun gode Allah. Mun gode Allah. Sannu. Eh, ni ne, ni ne.
Da Sheikh, wato akwai wani abin da yake ya shige muna duhu ne, suna na Fuad nake kira yi muka tambaya su a muna. Game da addini ne.
To, ya ce me?
Eh, wato Sheikh, da wanda ake yi na Qur'ani zalla muke so mu yi tambaya, shin za ya cire muna rakawoyin sallah kamar azafar ko asar cikin Qur'ani?
To, kalmar ma azhar din Qur'ani ne kawo.
Na'am, kalmar ma.
A Suratul Nur.
Na'am.
Zahar din, azhar din da ka faɗa. La'asar din ma Qur'ani ne kawo da asar.
Maghrib fa?
A'a. Gurum din ma shi ma Qur'ani ne kawo.
Allah.
A cikin Suratul Sad ne ko Qaf aka same shi.
Yanzu rakoyin sallan wa azafar kamar raka huɗu. Ina shi kuma?
Ai Kalmar ma da kake faɗa, Qur'anu.
Na'am, Sheikh.
Kalman raka'o'in ma ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Na'am.
Abin da ya ɗaura wa mutane kai, abin da ake aiki da shi an aje shi shekara da shekaru.
Na'am, Sheikh. Na'am. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Sheikh Kaman shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rakoyi kenan shi ma a zafa datar huɗu huɗu yayi.
Sannan wannan raka'o'is Ina jin ka. Ba shi ma ba, Annabi Isa ma yayi, Annabi Musa ma yayi. Qur'ani duk ya faɗa.
To mu na muka samu cikin Qur'ani, Sheikh, za ya cire muna azafar da asar na huɗu hudun nan?
Ai to ai cire shi shi yafi komai sauƙi ga wanda ya mai da kansa Alqur'ani.
Da Sheikh sha don Allah cire muna mu gani don mu karu.
Ka gane?
Na'am.
Ba ganin ma kaɗai ba, za a iya rubuta a ce wuri kaza, wuri kaza. Abin da nake so ka gane.
Kibla FM. Kibla FM.
Na'am, ina jin Sheikh. Eh, Sheikh Dan Gungu. Bari in sake kiran shi. Na'am Sheikh. Ana ji na?
Ana jin yanzu?
Ina jin Sheikh. Na'am Sheikh, na ce shi domin mu karu shi a zafar mu sai ka a zafarin kawai.
Yawo.
Shin za ka nuna muna inda aka ce a yi sallah raka huɗu a zafar ka misali a Qur'ani shi kadai?
Ai Qur'ani ni ne ko zan nuna maka shi, amma sai in an nutsu da ni.
To muna ji. Ina jin Sheikh. Na nasu. Allah akbar. Sheikh ka ce in nan nasu, to na nasu, zan sake kiran shi. Sheikh ya kashe waya. Allah akbar. Ya kashe.
To, jama'a, Allah da iko yake. ‘Yan Tatsine, ga saƙonku a gurguje, bari mu sallame ku saboda ‘yan Tijjaniya suna jiranmu, su ma akwai nasu saƙon. Da haka kada ku sa gosulo, ‘yan Tijjaniya suna jira. ‘Yan Tijjaniya ma suna layi suna jiran ku, amma bari maza mu sallame ku ‘yan Tatsine. ‘Yan Tatsine, idan wannan shine babban shehin malami a tafiyar Tatsine, wannan simple question, wannan ‘yar tambaya kawai, ‘yar wannan tambaya kawai, nuna mana ina raka'o'in sallah suke a cikin Alƙur'ani. Kana sallar azahar raka'a huɗu? Eh. Sunanka ɗan Ƙur'ani zalla, addininka sunansa Ƙur'ani zalla? Eh. Nuna mana ina ne raka'a huɗu sallar azahar. Idan shehin tafiyar Tatsine gaba ɗaya ya yi wannan abun kunya idan duniya, ya tabbatar cewa ƙarya ne, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Sun san cewa ba a iya bin Alƙur'ani sai an koma wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a iya fahimtar Alƙur'ani sai an koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda ai mu muna cewa babu abin da babu a Ƙur'ani. Ai mu muke cewa Ƙur'ani ba abin da bai ƙunsa ba. Ai mu Ahlus sunna mu muka ce komai yana cikin Alƙur'ani, saboda faɗin Allah ne. Allah ne ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah ne ya ce babu wani abu da ya kubuce mana a cikin Ƙur'ani ba mu bayaninsa ba. Shi yasa lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ba da fatawa, ya ce duk matar da take yi wa mata ƙarin gashi ko take fiƙe musu gira, Allah ya tsine mata albarka. Da wacce aka fiƙe wa gira, da wacce aka yi wa ƙarin gashi, da wacce ta yi, Allah ya tsine musu albarka. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wa huwa fil Qur'an. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wannan maganar tana cikin Alƙur'ani. Sai wata mata ta zaburo ta ce ya ibn Mas'ud, inni qad qara'tu al-Qur'an min ghilafin ila ghilaf, aw kama qalat. Tace na karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, kuma wannan maganar da ka faɗa babu ita, babu alamarta. Sai Abdullahi Mas'ud ya yi murmushi ya ce mata, in dai kin karanta Alƙur'anin to kin samu wannan maganar da na faɗa. Ta ce wallahi malam, na karanta ban ga wannan maganar da ka faɗa ba, ban ga inda Allah ya tsine wa matar da ta yi ƙarin gashi ba, ban ga inda Allah ya tsine wa matar da ta fiƙe gira ba, ko wacce ta aka fiƙe wa ko wacce ta fiƙe ɗin, ban ga wurin ba. Ya ce in dai kin karanta Alƙur'ani akwai. Ta ce to a nuna min. Sai ya ce mata Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya umarce ku ku yi, duk abin da manzon Allah ya ce ku bari, ku bari. Sai ya ce mata na ji manzon Allah ya faɗa, don haka gashi nan a Ƙur'ani. To haka Ƙur'ani ya ƙunshi komai. Ƙur'ani ne ya ce mana may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ƙur'ani ne ya ce mana duk wanda ya bi Annabi Muhammadu Allah ya bi. Ƙur'ani ne ya ce mana qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Ƙur'ani ne ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu. Ƙur'ani ne ya ce mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, hatta yuhakkimuka. Wannan kaɗin wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani shi ya nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce mu bi shi za mu koyi addini a wajensa. Ƙur'ani ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani ya zo da manzon Allah, manzon Allah ya zo da Ƙur'ani. Ja'a bihi wa ja'a bihi.
Ƙur'ani ya zo da manzan Allah, manzan Allah ya zo da Ƙur'ani. Allahu akbar. To da haka ma farratna fil kitabi min shay, mu muna da aqidar cewa komai yana cikin Alƙur'ani, ko dai a bayyana a fayyace ko kuma a dunkule, bayanin kuma a same shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu fa ba wai muna kalubalantar Qur'ani ba ne kamar yadda waɗannan jahilan suke tunani. Kun san suna ɗiban jahilai da wannan. Idan aka zo ana yi wa 'yan tatsine raddi, wasu malaman ba sa lura, sai su ce musu in kun isa ku nuna mana ina ne raka'o'in Alƙur'ani, raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani. Eh, wannan tambayar ana yi wa 'yan tatsi ne don ai musu ilzami kan abin da suke faɗa na cewa suna da komai cikin Alƙur'ani, ba sa buƙatar bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, ai mu mun yadda cewa raka'o'in sallah ɗin suna cikin Alƙur'ani ɗin. Amma a ina? A ina? Atiqul ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kaji inda raka'o'in sallah ɗin suke. Wa ati'ur rasul, nan ne raka'o'in sallah ɗin. Kaji inda raka'o'in sallah ɗin suke. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kaji inda raka'o'in sallah suke. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Kaji inda raka'o'in sallah suke. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kaji inda raka'o'in sallah suke. Wa in tuti'uhu tahtadu. Kaji inda raka'o'in sallah suke. Raka'o'in sallah suna cikin Alƙur'ani. Duk ayar da ta ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abu umarnin manzan Allah, a yi koyi da manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kan ayoyin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Duk ayar da ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, ko a yi biyayya ga manzan Allah, ko a bi manzan Allah, ko a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ayoyin mu a wajenmu su ne ayoyin adadin raka'o'in sallah. Saboda ayoyin su suka nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzan Allah ya gaya mana adadin raka'o'in sallah. Kun gane? Da haka mu muna cewa akwai raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani, amma ɗan tatsi ne da yake ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ga taya zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani? Shine maganar da ake yi. Ɗan tatsi ne da ya ƙaryata sunna, ta ina zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani? Mu za mu iya fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani, amma ɗan tatsi ne ta ina zai fitar? Ba ta inda zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani. Ina ba ta muna fahimta, yan uwa musulmi. To, ‘'yan tatsi ne, idan wannan shine shugabanku, jagoranku, babban shehin tafiyar tatsi ne na arewacin Najeriya gaba ɗaya, idan wannan shine Usman ɗan Gungu ya yi wannan abun kunya a idon duniya, dan Allah ‘'yan tatsi ne, me ya rage muku? Ya isa kenan, wato iya wannan tambayar ta isa munazarar da ake magana. Iya wannan tambayar ashe ta wadatar. Kawai ku nuna mana raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani, shikenan. Mu ba Ƙur'ani muke ƙalubalanta ba, ‘'yan tatsi ne muke ƙalubalanta. Kun gane? Mu mun san akwai raka'o'in sallah cikin Alƙur'ani, amma a dunkule da ayar da ta nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta nuna mana raka'o'in sallah. Ina ba da muna fahimta. Da haka mu ba Ƙur'ani muke ƙalubalanta ba, ‘'yan tatsi ne muke ƙalubalanta. Zindiƙan nan, tsinannin Allah ɗin nan, tsinannin Allah, maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu raya cewa za a yi addinin Musulunci a gama, amma a yi musuluncin a gama minus Rasulullah. A yi musulunci a gama, amma a cire musu manzan Allah, ba sa so. Kaga waɗannan tatattun arna ne, cikakkun zindiƙai ne, babu saɓani kan kafircinsu. Ina ba da muna fahimta. To, ‘'yan Tatsine, idan babban shehin tafiyar Tatsine ya kasa amsa wannan simple question, simple question kawai, raka'o'in sallah, wai ai raka'o'in sallah ɗin ma, ai raka'a ɗin ma ai akwai a Qur'ani. Dan Gungu, kada in maka wata kalma dai mai ɗan nauyi, na so in sakar ma wata kalma mai ɗan nauyi, sai ni ma ta ɗan yi min nauyi, amma da ta fito da ka ji ta. Na zo in ɗan sakar ma wata kalma, da sai in tambaye ka, ina ba da muna fahimta, ɗan Gungu, da sai in tambaye ka ga gaya mana a ina ne ya tambaye ka raka'a larabci ne ko ba larabci ba ne? Yaushe ne ya tambaye ka raka'a idan larabci ne? Kame kame, mutumin banza, mutumin wofi, tsohon banza, tsohon banza. Kai ne da kake tsaye da kake zancen sunna, kake zancen Qur'ani, kai ne Allah ya tabar da kai haka, ɗan Gungu. Kai ne Allah ya tabar da kai kawai gari kai ne makiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yau kai ne za ka yi addinin musulunci ba tare da manzon Allah ba. Yau kai ne ka koma taimakon wannan tsinannen addini mara albarka, addinin Tatsine. Ɗan Gungu, Allah wadaran wannan ƙarshe irin naka. Ka roƙi Allah kada Allah ya cika maka da wannan mugun ƙarshe da ka koma. Ka gama tafiyar da samartakarka da ƙarfinka da komai, ka gama tafiyar da shi kan kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna. Duk da ma dai an ce a wancan lokacin, an ce dama kai ba ƙaramin jahili ba ne, an ce dama kai kawai iskanci kake ma lokacin da kake abin nan ƙungiyar Izala ɗin. Kai an ce dama kawai ɗan iskan gari ne, kawai zuwa kake ka ce wani arne ne, wani arne ne. To duk irin waɗannan, shi yasa wannan matasan da nake musu wa'azi, irin waɗannan matasan da za ku ga suna son a ce wani arne ne, wani arne ne, har wasu ne mana raddi da muka zo muna musu bayanin cewa ba a kafirta muayyani sai an yi iqamatul hujja. To a ƙarshe gaba ɗaya suke watsarwa ma, sai su koma 'yan Tatsine. Irin ɗan Gungu ne fa. Ɗan Gungu fa da faɗa da ake da shi, wai 'yan Tijjaniya kawai a ce arna ne, ba a cin yankansu, in suka yanka kaza ko tsire, in ka a garinku gaba ɗaya sai dai ka dinga cin kifi, kar ka kuskura ka sai nama. 'Yan zafin kai. To a ƙarshe sai su watsar da addinin gaba ɗaya. Walan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Ba wanda yake ɗaukan addini da zafi ya wuce iyaka sai addinin ya rinjaye shi, kama ɗan Gungu ɗin nan. Haka suka zo suka dinga wa'azi na kafirta mutane da iskanci kala-kala. Ina ba da muna fahimta. A ƙarshe kaga ya watsar da addinin gaba ɗaya, ya zama ɗan Tatsine. Allah wadaranka, mutumin banza, mutumin wofi. Ga gaskiya ta bayyana gare ka, kana abun kunya a idan duniya. Ana tambayar ka ka faɗi rakawoyin sallah, wai kana kashe waya. Mara tsoron Allah, wallahi rashin tsoron Allah ka ya bayyana. Rashin tsoron Allah ka ya bayyana, Usmanu ɗan Gungu. Allah wadaranka, tir da ƙarshe irin naka. Allah wadaranka, tir da ƙarshe irin naka. Matsiyata marasa tsoron Allah. Wai ana tambayarsa yana kashe waya. Wai yana kashe waya. Wai raka'o'in sallah, kai ka ce drama ake, wai eh, abu ne mai sauƙi, bari ka gani. In ka nutsu za mu gaya maka. Kai za ka je ka nutsu dai, ka ji tsoron Allah, ka yi tunani yadda ya kamata. Ka je ka nutsu ka yi wa kanka wa'azi. Ka je ka nutsu ka yi wa kanka wa'azi wanda ya kamata. Marasa tsoron Allah. Abu na biyu, ‘yan Tatsine, barin sallame ku, ‘yan Tijjaniya suna jira na. Abu na biyu shine, ku saurari wannan.
Duk ɗan uwa mabiyin Qur'ani.
Idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne. Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma a kansa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi ba bisa haƙƙinsa ba. Kuma mu yanzu idan duniya za ta taru kan cewa mu rufe bakinmu game da Malam Muhammadu Marwa, to ana neman a zalunce mu ne. Wannan zaluncin kuma insha Allah ta'ala muna cewa Allah ya sa mafi ƙarfinsa. Malam Muhammadu Marwa, mun ki ko mun so, ka ki ko ka so, sai an jingina ka zuwa gare shi. Idan ka ce ba ku tare, to kai ɗin ɗan kuka ne.
To, wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tafiyar Tatsine. Wannan mai yiwuwa daga Masussuka fa sai wannan. Cikin manya-manyan matasansu na social media, malamansu, daga Masussuka sai wannan, shine number 2. Ɗan Gungu dama shine shugaba gaba ɗaya, wanda ya kasa amsa wannan tambayar ta adadin raka'o'in sallah. To, wannan shine mai biye wa Masussuka. Ya bayyana wa gwamnatin Najeriya cewa su suwaye. Gwamnatin Najeriya bata manta da 1980 ba. Gwamnatin Najeriya bata manta abin da ya faru a jihar Kano 1980 ba. Gwamnatin Najeriya bata manta abin da ya faru a Funtuwa 1984 ko 85 ba. Muhammadu Marwa Mai Tatsine, wanda wannan ɗan Tatsine ya fito ƙarara ya ce duk wanda yake da tafiyar aƙidar su Masussuka, Ƙur'ani zalla, kuma ya ce kada a jingina shi zuwa ga Muhammadu Marwa Mai Tatsine, wannan matsafi da aka yi a nan jihar Kano, wanda gwamnatin tarayya, Federal Republic of Nigeria, ta rubuta takarda ta tabbatar cewa Muhammadu Marwa ɗan daba ne, matsafi ne, ɗan ta'adda ne. Aka aiko da sojoji da aka gwamnatin jihar Kano ta fara yaƙarsa da 'yan sanda. Abin ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano, sai da federal ta aiko da sojoji, sannan aka iya murƙushe wannan ɗan ta'adda da mabiyansa. To yau gashi gwamnatin Najeriya, yau gashi waɗannan mutane da aka murƙushe su shekara 45 ko kusan 50 da suka wuce, waɗannan mutane sun sake ɓullowa. Ba kowa ya jingina su ba, su da bakinsu suka ce su ne tsatson Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Wannan wanda gwamnatin Najeriya ta rubuta shi a matsayin ɗan ta'adda mai muguwar aƙida da take cin karo da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma, matsafi, ɗan ta'adda, ɗan daba, shege, tsinanne, la'anannen Allah, maƙiyin Allah, wanda yake da haɗari a samuwarsa a tsakiyar al'umma take da haɗari. Wannan da aka san shi da waɗannan siffofi, yau shi ne wasu suka fito suka ce su jikokinsa ne, kuma daga tsatsansa suka fito, kuma tafiyarsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, aƙidarsu ɗaya. To idan waɗannan abubuwa guda biyu sun faru ga 'yan Tatsine, na farko babban shehinsu Usmanu Ɗangungu ya yi wannan abun kunya a idon duniya, tambaya ɗaya kacal kawai, adadin sallar azahar ne ko la'asar aka tambaye shi, ya ruɗe, ya dinga cewa da magariba ɗin da ma da isha'i ɗin ma da azahar la'asar ɗin, ai duk akwai sunansa a Ƙur'ani, wal asri. Uwar uban wa ya tambaye ka wal asri, Ɗan Gungu? Ce maka aka yi adadin rakawo'in la'asar ɗin ba a asirin ba, ai an san la'asar ɗin, shi yasa aka tambaye ka. An san wal asri, ana tambayar ka adadin raka'o'in la'asar ɗin. Ku gane jama'a? Wai ai akwai sunan wal asri, ai al maghrib ɗin ma akwai al ghurub. Uban wa ya tambaye ka? Tsohon banza mara tsoron Allah, lalataccen tsoho mara tsoron Allah. Allah wadaran ƙarshe irin naka, Ɗan Gungu. A'udhu billah min khatima ka khatimatika. Muna neman tsarin Allah daga irin wannan mugun ƙarshe irin na Ɗan Gungu.
To duk wanda ka gani da mugun ƙarshe, dama mugun farko ne. A farkon ma dama ba dan Allah yake yi ba, ko jahili ne. Duk wanda kaga ya samu matsala ko ba ikhlasi, dama ba dan Allah yake yi ba, dan iska ne kawai, dan tamore ne. Ba ikhlasi, ba dan Allah yake yi ba, ko kuma jahili ne fitak, dama ba shi da ilimi. To waɗannan su ne Allah baya tabbatar da su akan gaskiya. In sun fara ma sai sun sauka. Ina ba da muna fahimta. To ‘'Yan Tatsine, idan waɗannan abubuwa guda biyu sun faru, babban shehin tafiyar Tatsine ya kwaɓe wandonsa a idon duniya, kowa ya gani, an masa dariya. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tatsine ya sanar da gwamnatin Najeriya su suwaye. Ya sanar da gwamnatin Najeriya cewa su ne jikokin Marwa Mai Tatsine, wanda aka sha gwagwarmaya da shi, aka yi asarar sojoji masu yawa na wannan ƙasa ta Najeriya. Najeriya ta yi asarar sojoji wajen yaƙar wannan ɗan ta'adda. Najeriya ta yi asara ta makamai, aka kashe aiki, aka kashe mutane da yawa, aka yi asarar rayuka da dukiyoyi na al'umma saboda yaƙar wannan ɗan ta'adda. To yau wasu mutane sun fito da bakinsu sun ce su mabiyansa ne, suna kan aƙidarsa da fahimtarsa. To wannan saƙo naku ya kai kunnen gwamnati. To da haka za ku jira ku ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Ai wannan ya isa, ai wannan bidiyo ai ya isa, wannan bidiyo naku ai ya isa lauyoyi su shigar da ƙara zuwa ga gwamnatin Najeriya cewa mutanen nan sun ƙara bayyana. Mutanen nan da aka yaƙa 1980, gashi yau 2025 sun ƙara bayyana. A yi hankali da su, ƙarya suke, ba su da alaƙa da wani zaman lafiya. ‘'Yan ta'adda ne, ‘yan bindiga ne, cikakkun matsafa ne, waɗanda samuwarsu kawai barazana ce ga zaman lafiyar al'umma. Wannan bidiyon shi za a ɗauka lauyoyi su shigar da ƙara. Ina fata muna fahimta. A nemo ‘'Yan Tatsine. Amma zancen munazara, ana ta zancen za a shirya munazara da Masussuka. Ba na gaya muku ba, na ce muku munazara da Masussuka ba ta buƙatar wani malami? Ban faɗa ba? Yanzu wannan ɗan jarida wane ne yake mai wannan abin nan, gidan rediyo ne yake ko abin nan? Ɗan jarida nan da ya tambayi Masussuka, waye shi? Malami ne? Malami ne? Jahili ne fa, jahili ne, jahili ne kawai. Amma kaga jahili ya kada babban malamin wato tafiyar Tatsine. A ce wannan ɗan jarida wanda ba a san shi da wata harka ta ilimi ba, ɗan jarida kawai, ɗan jarida ya kada babban malamin tafiyar gaba ɗaya. Ɗan gungu ya dinga gudu daga ɗan jarida kan tambaya guda ɗaya, ina adadin raka'o'in sallah cikin Ƙur'ani zalla. Sannan gashi kun ba da shaida cewa ku ‘'yan ta'adda ne, jikokin Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Dan Allah, mai rage wa ‘'Yan Tatsi ne?